Ga wani ɗan gajeren labari mai cike da darasi game da wata mata da ta biyo ta ƙarƙashin ƙasa. Amma daga baya ƙaddara ta nuna mata gaskiyar al'amari. Safara'u, daga girman kai zuwa nadama. A wani gari mai suna Rimin Gado akwai wata mata mai suna Safara'u. Safara'u kyakkyawa ce ta gaske, amma kyan nata a fuska yake ba a zuciya ba. Ta kasance mai yawan raina mutane, musamman talakawa marasa galihu. Ta auri wani amshaƙin ɗan kasuwa mai suna Alhaji Musa, wanda hakan ya ƙara mata girman kai, tana jiji da kanta. Halin Safara'u. Safara'u ba ta da aiki sai gallazawa masu yi mata aiki. Idan mai aiki ta ɓata mata rai ko ta yi mata laifi ko mai ƙanƙanta, sai ta zazzage ta, ta daka mata tsawa kuma ta kore ta ba tare da ta bata ko kwabo ba. Wata rana wata tsohuwa mai sayar da itace ta tsaya a ƙofar gidan Safara'u tana roƙon a bata ruwan sha. Safara'u ta fito, maimakon ta bata ruwa sai ta daka mata tsawa. "Ke tsohuwar nan, fita ki ba mu waje, gidana ba wurin raba sadaka ba ne, kuma kar ki sake ki zubar mini da itace a ƙofar gida." Tsohuwar ta kalle ta cikin baƙin ciki ta ce, "'Yata, duniya juyi juyi, yau ke ce gobe ga wani ne." Safara'u ta yi dariyar raini ta koma ciki. Ranar jarabawa. Bayan shekara 2 sai al'amura suka sauya wa Alhaji Musa. Ya faɗa harkar kasuwanci, dukiyarsa ta salwanta har ta kai ga ya ci haƙƙin mutane, har ta kai ga an sai da gidansa da suke ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci rashin lafiya ya kama Alhaji Musa, har ta kai ga Alhaji Musa ya rasu, ya bar Safara'u babu dangi, ba kowa, ba dukiya. Safara'u ta tsinci kanta a titi, waɗanda ta raina a da ba wanda ya yarda ya taimaka mata saboda mugun halin da ta nuna musu a baya. Ƙaddara. Wata rana Safara'u tana yawo tana neman abincin da za ta ci. Yunwa, ƙishirwa sun matse ta. Ta iso wata unguwa mai nisa inda ta ga wani katafaren gida. Ta tsaya a ƙofar gidan tana roƙon ko da ruwan wanke-wanke ne a taimaka mata za ta sha. Wata mata ta fito cikin shiga ta alfarma. Lokacin da idanunsu suka yi ido huɗu da na Safara'u, Safara'u ta gane wace ce. Halima ce, tsohuwar mai aikinta wadda ta kora ba tare da ta bata haƙƙinta ba shekaru da suka wuce. Halima ta kalle ta, ta tausaya mata, ta sa aka shigar da Safara'u ciki, aka bata abinci da ruwan sha har da sabbin tufafi. Darasin rayuwa. Safara'u ta kasa ɗaga kai ta kalli Halima. Cikin kuka ta ce, "Halima, bayan duk abin da na miki har kina iya taimaka mini?" Halima ta yi murmushi ta ce, "Duniya ba matabbata ba ce, Safara'u. Mugunta ba ta kai mutum ko ina sai rami. Nasarar da na samu yau sakamakon haƙuri ne da kuma taimakon Allah bayan ƙuncin rayuwa da kika sanya ni a ciki." Daga ranar Safara'u ta zama mutuniyar kirki, ta gane cewa kyawun mace ba a fuska yake ba, a hali yake, kuma kowa ka gani yau baka san matsayinsa gobe ba. Darasi: kar ka wulaƙanta mutum saboda kana da shi, domin baka san yadda gobenka za ta kasance ba. Alheri shine jarinka. Allah ya sa mu dace.